Esnera ne.
Bazamfari bawan Allah ne.
Dauda mai kishi ne, mai ƙaunar al'umma ne.
Da Allah dan uwa ka duba Zamfara. Baka ma iya bambance birni da karkara. An gyara ko'ina babu yaudara. Ina masu mana dariya har su tunsura. Na tabbata yau kun gane kanku kuka yaudara. Ina mora bani ƙaunar ki banza kankara. Ta ya ma za a ce manomi baya shan fura? Muna ganin ya adawa gwamna Dauda suna cikin takura. Mai sata fasaha san baya kai wanda ya kirkira. Ta ya zan bar gwamna Dauda in bi zuga yan kurkura?
Esnera ne.
Bazamfari bawan Allah ne.
Dauda mai kishi ne, mai ƙaunar al'umma ne.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna Bazamfari bawan Allah. Dan gwagwarmaya, masoyin gwamnatin Dauda Lawal Dare, wanda ya ba da lokacin shi da dukiyar shi da kuma rayuwar shi domin ganin samun nasarar wannan gwamnati, wanda kuma har yanzu yake a kan tsarin tafarki na kare mutuncin wannan gwamnati, wanda kuma har yanzu yake jin ciwo da baƙin ciki akan duk wani abu na rashin daɗi da za a yada akan wannan gwamnati. Duk abin da aka faɗa akan wannan gwamnati mai daɗi ko kuma yabo, mu aka yaba. Kuma duk wani abu da za a faɗa mara daɗi ko na suka zuwa wannan gwamnati, mu ake yi wa shi. To duk abin da zan faɗa akan wannan gwamnati, ina son kowa ya fahimci cewa soyayya ce, kuma domin mu gyara shiri ne. Domin cikakkiyar soyayya daga cikin siffofi na aboki na gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, to akwai abubuwa da yawa waɗanda za su danganci abubuwan da zan faɗi yanzu, waɗanda sun rataye ne a wuyan duk wani mai ƙaunar ka don Allah. To, da farko akwai darasi sosai a kan gwamnatin da ta shuɗe baya, kuma akwai kiran da ya kamata a yi a kan gwamnatin da ke ci tamu ta yanzu. To, wato ya kamata gwamnatinmu ta yanzu, gwamnati ta yi shiri sosai na dibon makusantanta na yanzu da take tare da su. Kafin in kai ga waɗannan bayanai, bari in faɗi darasin da yake ciki ga gwamnatin da ta shuɗe baya. Babban darasin da za mu duba, gwamnatin da ta shuɗe baya, bayan samun nasararta, ta yi watsi da masoyanta da waɗanda suka taka rawa a cikinta da waɗanda suka ba da gudunmuwa 100% zuwa ga gwamnatin. Bayan cin nasarar gwamnan, ya yi burus da waɗannan masoyan nashi, wanda daga baya da lokaci ya ƙure mishi, bayan gane kuskure ya neme shi, ya neme su kuma suka dawo mishi, ya ba su gudunmuwa, ya taimake su, bayan abin da Bature ke ce ma "too late to cry when the head is cut off". Su kuma suka biye mishi, suka mishi dariya fuska, amma kuma lokacin da ya kamata su ba shi irin gudunmuwar da suka ba shi baya, sai suka yaudare shi, suka mishi soyayya ƙarya saɓanin irin wacce suka mishi baya, wanda wannan shine kusan abun da ya ba da gudunmuwa 80 cikin 100 na kuɓucewar damar da gwamnatin ta samu. Ma'ana shine abun da ya taka rawa wurin mu kifar da ita mu ɗora tamu. Saboda haka akwai wasu hanyoyi da gwamnatin muke son kamanceceniya da waccan gwamnatin, wanda wasu mutane da yawa sun yi ittifaƙi cewa mai girma gwamna bai da masaniya akan abubuwan da ke faruwa. Na zaɓi fitowa ta wannan kafar in sanar da gwamnati a gyara shiri, saboda ita ce kawai kafar da saƙona zai iya kaiwa ga mai girma gwamna, duba da duk wasu ginshiƙai da masu ido waɗanda a baya suke sada mu ko suke sada mutane da gwamnati, ko kuma su ne ake bawa sako su bawa gwamnati. Yanzu idan ka neme su, sai su nuna kamar cewa akwai wata katanga ita ma da ke dakatar da su zuwa ga mai girma gwamna, wanda idan mai girma gwamna ya buƙaci ma mu fito mu faɗa wa duniya sunayensu, za mu bayyana. Wanda akwai wani ɗan gwagwarmaya na jam'iyyar mu ta PDP da ya fito ya yi bayani sosai, ya yi jan kunne, ya tabbatar da Akwai masu mukamai na jikin gwamna waɗanda ba su taya gwamna yaƙi, ya ba su mukamai amma ba su taimakon al'umma. Ya kira wannan ɗan gwagwarmaya gidan shi, ya zauna da shi falo ga dubbannin mutane, ya ce ka ce ba mu taimakon mutane ko muna da mukami, to ka sani lokacin ya yi gori zuwa ga abun nema mai girma gwamna kamin cin zaɓe. Ya ce ka sani hannan falon nau mai girma gwamnan da ya kake takama da shi ya zo na bashi gudunmuwa da hannuna, wanda ɗan gwagwarmaya ya mayar mishi da cewa to daga samun nasarar gwamnati zuwa yanzu ba ka iya lissafa nawa ka samu. Sun dame abun da kake ikirarin ka ba mai girma gwamna matsayin gudunmuwa sun shanye. Wanda a cikin ƙananun 'yan siyasa 'yan gwagwarmaya waɗanda suka bayar rayuwarsu da dukiyarsu da lokacinmu irin mu, babu wanda ya taɓa fitowa ya goranta wa gwamnati, saboda mun yi gwamnati ne don Allah, don a samu nasara a kawo ci gaba wa al'umma. Idan mai girma gwamna ya buƙaci mu faɗi sunayensu, wallahi a shirye muke da mu bayyana ma duniya su. To saboda haka muna kira ga mai girma gwamna ya yi garan bawul, ya yi tankaɗe, ya yi rairaya. Mun tabbatar wannan kafa ce da mai girma gwamna yana kallon program ɗinmu. Kuma don Allah, daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga wannan saƙon na ya tura shi ko ina har saƙo ya kai inda muke so ya isa. Wanda ba kwamfulin wannan saƙo ya zo mishi ba, ya shiga Facebook ɗina Babangida S Naira Amir ko Bazan Fare Bawan Allah ko TikTok ɗina S Naira Likitan Mata, ya ɗauki kwamfulin ɗin saƙon ya yaɗa shi, ko YouTube ɗina Babangida Likitan Mata TV. To saboda haka muna kira da cewa wannan gwamnati ta diba waɗanda ta ba wa damar kula mata da 'yan siyasa. Wallahi suna da ɓaraka sosai, suna da ɓaraka sosai. Ya kamata mai girma gwamna ya yi wannan dubo. Sannan ne dole ne kowace gwamnati ta tafi da irin mutanen da wannan gwamnatin ta yi watsi da su, domin wannan gwamnatin ma ta samu nasara ne da irin waɗannan mutanen. Yadda su a fagen siyasa ga kowace gwamnati kuskure ne. To muna jinjina ga mai girma gwamna bisa ƙoƙarin da yake ta kowane ɓangare. Kuma kowane ɗan adam ɗan tara ne bai cika goma ba, babu wanda baya kuskure. Wani kuskuren da kake yi sai an yi kira gare ka ne za ka yi waiwaye ka gane kuskure ne haka gyara shi. A matsayinmu na masoya ga wannan gwamnati, gwamnatin mu ce ma ba wai masoya ba, duk wanda za su son gwamnati mu suke so, don mu ne gwamnati. To saboda haka muna kira don Allah, don girma Allah, mai girma gwamna ya diba, ya diba, ya diba, ya diba, ya abun da ya kamata. Sannan ne muna kira ga mai girma gwamna ya yi shiri na gaske mai girma, shirin da zai yi waiwaye zuwa ga duk wasu masu ruwa da tsaki waɗanda suka rasa abubuwa masu mahimmanci wurin taka rawar samun nasarar wannan gwamnati tamu mai albarka. A ƙarshe ina yawa mai girma gwamna fatan alheri, fatan nasara, tare da ƙara nema mishi uzuri ga duk wasu 'yan gwagwarmaya da waɗanda suke ganin sun cancanci a dibe su da idon rahama. Sannan mai girma gwamna, wallahi waɗannan abubuwan da na karanta ma kashi 90 cikin ɗarin suka da 'yan adawa ke yi wa gwamnatinmu, wallahi ba su da abin da suke fakewa da shi sai waɗannan abubuwan. Sannan mai girma gwamna ya dubi yadda 'yan adawa suke dallashe kwaɗayin mabiyansu kar su yi duba ya zuwa wasu da za su ja ra'ayinsu. Yanzu haka maganar da nake yi maka mai girma gwamna, akwai da yawa 'yan gwagwarmaya da 'yan social media da 'yan gane kashe da waɗanda na ba waccan gwamnatin gudunmuwa, wallahi sun ɗibe su yanzu haka presently right now, wallahi suna Kaduna suna bidiyo na wasu waƙoƙi na cin zarafi zuwa gare mu, suna yin comedy comedy, suna yin wasu abubuwa na ƙara ƙarfafa ma jami'iyyun adawa gwiwa da kuma ƙara calling attention na mutanen jihar Zamfara a kan su gane cewa su ya cancanta su bi a zaɓe na gaba.
To wallahi ba za mu bari ba, mu ma muna nan kan baka na kira ga mutane su gane gwamnatin.